Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari namu. Mai suna Sannu Ba Ta Hana Zuwa, wanda Hausawa suka ce sai dai a daɗe ba a je ba. Wanda marubuciya Billy Esfari ta rubuta. Da fatan Allah ya ji ƙan mahaifa ya ƙara mata basira. Amin summa amin. Wata baiwar Allah daga Saudiya ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel tamu ta YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku a koda yaushe. Marubuciya Billy Esfari ta fara ne da rubutun littafin nan kamar haka. Tafe suke cikin wata kyakkyawar mota ƙirar BMW. Motar da kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa sabuwa ce dal, ba a daɗe da fiddo ta a cikin ledarta ba. Saboda yadda take faman sheƙi da ƙyalli. Cikin nutsuwa matuƙin motar ke tuƙinsa, yayin da wacce ke zaune a gefensa da tsohon cikinta da ke nuna alamar ko me a cikin cikin ma ya kusa fitowa. Muskutawa ta yi sannan ta juya cikin zaƙuwa haɗe da kallonsa tana cewa, Abu Sumayya, wai wannan wace irin tafiya ce kake yi haka? Don Allah ka taka motar nan da sauri. Wallahi na matsi na ganna a gaban abbana da kuma ummata. Yanayin yadda take maganar kaɗai tana faman kashe murya shi zai tabbatar da cewa ita ɗin matarsa ce. Cikin ƙwarewa da iya tuƙi ya juya sitiyarin motarsa, ya shiga kwanar da ke gabansa tare da ɗan ƙara gudun motar kaɗan sannan ya ce, Gimbiya, haka ya yi miki? Ya faɗa hakan ba tare da ya ɗauke idanuwansa daga kan titin da yake kallo ba. Kaɗan ƙara mana. Ta faɗa tare da juyawa sit ɗin bayansu. Tana kallon yaransu ‘yan mata su biyu da ke kwance bacci ya ɗauke su. Kallo ɗaya za ka yi wa yaran ka tabbatar da cewa ‘yan biyu ne, saboda tsantsar kama da suke yi da junansu. Wata kyakkyawar ajiyar zuciya ta yi haɗe da shafa tulelen cikin da ke jikinta ta ce, Alhamdulillah, Abu Sumayya, na matsu mu isa gida na ga farin cikin da zai bayyana a fuskar abbana idan ya gane ni, tare da waɗannan kyawawan jikokin da Allah ya albarkace shi da su. Bayan rabuwarmu da shi na tsawon shekaru 7 fa, ga kuma wata kyautar a gefe tare da ni wacce nake fatar Allah ya sa takwaransa ne a ciki. Na tabbata hakan zai ƙara saka shi cikin farin ciki, saboda kuma ya sake gusar masa da abin da na yi masa a zuciya. To Allah ya sauke ki lafiya Gimbiya, kuma ya ba mu abin da muke fata don cikar burinmu da kuma tabbatuwar farin cikin abban da kike hasashe. Amina Sumayya ta faɗa tare da ɗora kanta saman kafaɗarsa. Shiru ne ya biyo bayan tsawon mintuna 5 kafin ta sake cewa, Wallahi gani nake kamar ba ma tafiya, hanyar tamkar ana ƙara mata tsawo, wataƙil dan na jima fa ban bi ta ba ne ba. Murmushi ya yi haɗe da cewa, Kai Gimbiya, ɗoki ne kike yi, amma ai ba laifi ina tafiya sosai, ki yi haƙuri, ai sannu a hankali za mu isa insha Allah, Kilomitas 5 ne ya rage mana. Kin ji Hausawa na cewa dama sannu-sannu ba ta hana zuwa. Kafin ya rufe baki ya ji ta ce, sai dai a daɗe ba a kai ba, kuma shi ne ba na so. Ta ƙarasa maganar tana turo baki haɗe da miƙewa zaune. Abu Sumayya, na ji marata ta ɗan murɗa, rage gudun don Allah. Rage gudun ya yi haɗe da cewa, Subhanallah, gimbiya ko abin ya zo ne. Ya faɗa tare da juyowa yana kallonta ɗan firgici. Ya tsina fuska ta yi sannan ta ce, ba na tsammanin hakan, saboda sai nan fa da sati wata mai zuwa kuma 13 ga wata, yanzu kuma kaga muna 25 ne fa a wannan watan. Tana rufe baki wata ƙatuwar mota ta yo cikinsa a guje tare da giftawa a gabansu, ji kake ƙigigigif karab ta bugi motarsu ta faɗa cikin wata motar da ke tafa bayansu, ita ma tana ƙoƙarin kaucewa ta ɗaya gefen. Sosai yake ƙoƙarin juyar da sitiyarin motar da dukkanin ƙarfinsa, sai kuma gwanancewarsa, amma da yake duk ƙaddarar da Allah ya tsaro a kan bayinsa, ko suna so ko ba sa so, sai wannan alƙalamin da aka daɗe da rubuta ƙaddararsa ya tabbatar da ita a gare sa. Duk iya ƙoƙarinsa kasa iya sarrafa motar yayi, balle ya samu nasarar tsaida ita waje ɗaya. Ganin haka ya sa shi ƙoƙarin riƙo matarsa da tuni kanta ya bugi gilas ɗin motar. Ya fita ta can waje yayin da gangar jikinta na a cikin motar. Cikin yanayin faɗuwar gaba da kuma firgici ya fara ƙoƙarin jawo ta. Sai ji ya sun bugi wani abu da ya sa motar tasu tsayawa cak. Daidai lokacin shi kuma kansa ya bugi dashboard ɗin motar da ƙarfi, wanda ya sa nan take ya ji gaba ɗaya na'urorin da ke aiki a sassan jikinsa sun tsaya cak. Hatta kuwa jinsa da ganinsa ji ya su ma sun ɗauke a lokaci ɗaya. Cikin tashin hankali mutanen da suka tsaitsaya a kan titin suna salati, ganin yadda wannan tashin hankalin ke faruwa, suka yo kansu ganin motar ta tsaya don kawo musu agaji. Gaba ɗaya motar ta naɗe waje ɗaya sanadiyyar wani makeken dutse da ta buga. Kallo ɗaya za ka yi wa motar ka rantse ba za a samu rayuwar ko ɗaya daga cikin mutanen da ke cikinta ba. Ganin jini na malalowa ta ƙarƙashin motar ya sanya mutane himmatuwa wajen ɓalla murfin motar ta kowane gefe. Shi suka fara jawowa kafin su yi nasarar fiddo da matarsa, fuskarta gaba ɗaya jini ya wanke ta, ta yadda ba za ka iya gane ko wace ce ita ba. Cikin tashin hankali suka idda fiddo da ita daga cikin motar, tamkar gawa saboda ko motsi ba ta yi. Hankalinsu bai tashi ba sai lokacin da suka lura da tulelan cikin da ke jikinta, sai faman motsi abin da ke cikin yake, ga kuma jini da ya ɓalle mata na faman kwararowa daga ƙasanta. Cikin ruɗewa wani daga cikinsu ya ɗago kai yana kallon waɗanda suke kan mijin nata ya ce, "Matar nan tana buƙatar taimakon gaggawa." Bai rufe baki ba mijin nata da tun ɗazu ake faman yayyafa masa ruwa ya farfaɗo tare da buɗe idanuwansa. Ko kaɗan babu alamar ƙwarzane a jikinsa da zai nuna ya ji ciwo, wanda hakan ya ja hankalin mutanen akan doguwar suma ce yayi. Suka fara yayyafa masa ruwa. Ƙoƙarin buɗe baki ya yi magana amma ya kasa, saboda numfashinsa da yake jin yana ƙoƙarin fin ƙarfinsa. Yana gani aka tallafi matarsa aka nufi cikin wata motar da ita domin ceto rayuwar abin da ke cikinta.
Don gaba ɗaya a lokacin ba ta rayuwarta suke ba. Saboda ganin yadda cikin nata ke motsi kamar zai fasa cikin ya fito. Sake yunƙurawa ya yi zai magana, idanuwansa na hawaye. Yana kallon yadda cikin nata ke motsi amma ya kasa. Kamar wanda aka tsikara da ƙarfi ya juyo ya mai da kallonsa a wajen motar, tare da ɗaga hannu yana nuna musu. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "'Ya'yana." Bai ƙarasa ba, jini ya fara fitar masa a baki tare da sakin hannunsa ya faɗi ƙasa. Da gudu wasu suka ɗauke shi suka nufi motar da aka sa matarsa a ciki. Lokacin har ana ƙoƙarin barin wajen, aka saka shi shi ma cikin motar ta bar wajen da su a guje. Yayin da wasu suka nufi wajen motar suka fara ƙoƙarin ɓalla murfunan na baya. Ko da suka yi nasarar ɓalle murfin motar, ba su ga komai ba a saman sit ɗin, sai da suka leƙa ƙarƙashin motar, sannan suka hango ƙananan yara a ƙarƙashi. Gashi motar ta molaƙe waje ɗaya, babu isasshen wajen da za a iya jawo su, hakan ya matuƙar tayarwa da mutanen wajen hankali. Saboda rashin sanin makomar yaran da kuma sanin ko a wane hali suke ciki a wajen. A nan suka yi cirko-cirko suna shawarar yadda za a fiddo da yaran. Wani mutum ne daga cikinsu ya ba da shawarar, tunda akwai wani gari da ke nan gaba kaɗan, a je a samo ƙwararrun masu gyaran mota da suka iya kwance ta da haɗe ta, su zo su kwance motar gaba ɗaya a fiddo da yaran, ko nawa ne shi zai biya su. Haka kuwa aka yi cikin mintuna 20 wani ya je ya zo da su su biyu ɗauke da kayan aiki. Nan take suka fara aikinsu cikin ƙwarewa, wanda cikin minti 30 sai gashi sun raba bodin motar da shimfiɗar ƙasanta. Da sauri aka ciro yaran, har lokacin gaba ɗayansu bacci suke yi. Ba za ka taɓa cewa daga cikin motar aka fiddo su ba, saboda ba wadda ta yi ko ƙwarzane a cikinsu, in ba ɗayar da ta ɗan karce a gefen kuncinta ba, wanda ga alama wani ƙarfe ne ya karce ta. Allahu Akbar! Waɗanda ke wajen suka faɗa cikin mamaki da kuma tsoron Allah da gaskata ikonsa, don gaba ɗaya babu wanda ya sa ran fiddo su da rayuwa, saboda la'akari da yadda motar ta mokaɗe waje ɗaya. Ana haka ne suka jiyo ƙarar waya a cikin motar a gefen da aka ciro matar. Ɗaya daga cikinsu ne ya je yana bin sautin ƙarar wayar da ke cikin jakar ya ɗauko, tare da ciro wayar ya ɗaga. "Assalamu alaikum." Shi ne abin da ya faɗa kafin ya ji an amsa ta ɗaya ɓangaren da "Wa alaikum salam." Cire wayar ya a kunnensa ya duba sunan da yake yawo a sikirin ɗin wayar ya ga ansa Abbana. Hakan ya sa ya yi saurin mai da wayar a kunnensa, yana kallon sauran mutanen da ke wajen tare da shi, sannan ya yi wa mutanen da tun ɗazu sai faman tambaya yake, ina mai wayar bayanin abin da yake faruwa. Nan take ya ruɗe ya fara tambayarsa a daidai wane waje ne abin ya faru. Cikakken bayani ya yi masa don akwai buƙatar ya zo ya karɓi yaran da ke wajensu kafin ya san da komai, sannan ya kashe wayar. Kallon waɗanda suke kwance motar mutanen da ya sa aka kira su yayi haɗe da cewa, "Bayan Allah, nawa ne za a biya ku?" Gaba ɗaya suka amsa masa da "A'a Alhaji, ka bar kuɗinka.
Don Allah muka yi. Allah Ubangiji ya tsare kuma ya tashi kafaɗin iyayen yaran nan. Suna gama faɗar haka suka ɗauki kayan aikinsu, fuskokinsu cike da tausayin halin da aka ce musu. Iyayen yaran na ciki sannan suka wuce. Duk mutanen da ke wajen godiya tare da addu'ar fatan alkhairi suka yi masu saboda karamci da 'yan uwartakar addini da suka nuna. Kasancewar kilomitas 5 ne ya rage a tsakanin inda aka yi haɗarin da kuma cikin garin Kano, inda iyayen waɗannan yaran suka nufa. Ya sa abban nata ɗaukar dogon lokaci kafin ya iso wajen. Hakan ya sa mutanen duk suka fara watsewa ɗaya bayan ɗaya. Lokacin har yaran sun farka sun fara kukan ina iyayensu suke. A ɓangaren sauran motocin da aka yi haɗarin da su kuwa, dama shi direban babbar motar da ya bugi motarsu ta faɗa can gefe ko da aka fiddo shi ya rasu. Haka ita ma ƙaramar motar da ke gefensu, da yake irin golf ɗin nan ne, ta haya mutum huɗu sun rasu, uku kuma sun yi rauni sosai ciki har da direban motar, su ma an wuce da su asibiti tun ɗazu. Sosai yaran ke kuka an yi rarrashi har an gaji, amma sun ƙi yin shiru. Har sai da wannan mutumin ya je ya buɗe cikin motarsa, ya ɗauko robar ruwa ya dawo da ita riƙe ga hannunsa, ya nuna ma ɗayar ya ce, "Za ki sha ruwa?" Ba ta yi magana ba amma yadda take kallon robar ruwan, shi zai tabbatar maka da tana da buƙatar su. Buɗe murfin motar ya yi sannan ya azama ta a baki, ba musu ta fara sha. Sai da ta sha sosai sannan ta jaye bakinta daga ruwan, tana sauke ajiyar zuciya. ‘Yar uwarta ya nufa da robar ruwan amma ga mamakinsa sai ya ga ta sake fashewa da kuka sosai fiye da wanda take yi da farko tare da kauta kanta gefe. Hakan ya sa ya janye robar ruwan ya miƙa hannu. Tana shashsheka ya karɓe ta, ya ɗauke ta. Ajiyar zuciya ya sauke don ko kaɗan baya son kukan yara. Kallon ta ya sake kallon ‘yar uwarta da ita ma sai faman ajiyar zuciya take. Ta sa hannunta cikin baki tana tsotsa ya ji ina ma a ce waɗannan yaran nasa ne. Kamar su ɗaya babu inda suka bambanta in ba yanzu da ɗayar ta karce a gefen kuncinta ba. Ba za ka taɓa iya bambance su ba saboda hakan zai tabbatar maka da cewa su ɗin 'yan biyu ne. 'Yan biyun ma irin wanda ake kira da identical twins. Gaba ɗaya shekarunsu ba za su wuce 3 ba a duniya, amma kana ganin su za ka san suna da ɗan banzan wayo sosai. Yana wannan tunanin ne wayar da aka ciro a cikin motar da ke hannun wanda ke riƙe da ɗayar ta yi ƙara. Ɗagawa ya ji abban ya ce, "Bawan Allah gani na iso wajen." Ya faɗa muryarsa na rawa tare da yin fakin ɗin motarsa daidai inda ya ga babban motar ta faɗi, da daidai gun mutane da a tsaitsaya a wajen. Wani kyakkyawan dattijo ne fari tas ya fito daga cikin motar, riƙe da ɗan sanda ƙafafuwansa na rawa ko ɗaukarsa ba sa yi. Sai wani saurayi da ya fito daga mazaunin direba, da alama shi ya tuƙo motar, tare da wasu maza su biyu kamar su ɗaya, da alama su ma tagwaye ne, kuma wa da ƙani ne. Wasu maza su biyu kamar su ɗaya da alama su ma tagwaye ne, ko kuma wa da ƙani suka fito daga cikin bayan motar. Su ma dai sun manyanta, amma ba kamar tsohon da ya fara fitowa ba.
Gaba ɗaya gashin da ke kansa da fuskarsa fari ne tas, ya cika da furfura. Har lokacin wayar na a kunnensa suna magana da mutanen. Juyawa ya hango su tare da ɗaga musu hannu, da sauri suka nufo wajen, in ban da ɗan saurayin da ya tsaya yana tattakawa tare da tsohon. Bayan sun iso wajen ne duk aka mimmiƙa hannuwa aka gaigaisa, ya nuna ɗayansu ya ce, "Ranka ya daɗe, kai ne abban ko wannan?" Da sauri duk suka juya suna kallon tsohon da ke takowa riƙe da sandarsa suka ce, "Wancan shi ne kuma yayanmu, ina bayan Allahn da kuka ce sun yi haɗari suke?" Sai da ya ƙaraso aka sake gaisawa sannan ya ce, "Ku yi haƙuri, an wuce asibiti da su, amma ga wannan ita ce wayar da aka gani a cikin motar tare da waɗannan yaran." Ya ƙarasa maganar tare da miƙa musu wayar, sannan suka ajiye yaran a gabansu. Shi da ɗayan mutumin da ke riƙe da ɗayar yarinyar. Sai a lokacin suka lura da ƙananan yaran 'yan matan da ke wajen. Cike da mamaki suka bi su da kallo, saboda tsantsar kama da suke yi da mahaifinsu, tare da girmama ikon Allah, ganin yadda motar ta yi amma ya fidda yaran lafiya ƙalau ba tare da sun ji ciwo ba. Kaɗan ya rage tsohon da ake kira da Abba ya faɗi, saboda tsantsar kamar yaran da mijin 'yar tasa da ya gani. Da sauri suka riƙe shi cikin kuka ya ce, "Ina 'yata da kuma mijin nata suke?" "Haba yaya, ka ba hankali mana, kada ka faɗi, suna asibiti, waɗannan yaransu ne aka ce." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na gani Husaini, ga kamar yaron nan sak a tare da su. Don Allah ku kai ni asibitin in ga halin da 'yata take ciki. Shekara 7 kenan ina son ganinta. Ina mararin haɗa idanuwa da ita, ku kai ni. Ko na samu in roƙi yafiyarta." Ya ƙarasa maganar yana kuka jikinsa na rawa. Ganin haka ya sa suka nemi da a kai su asibitin da aka nufa da su, ko kuma a faɗa musu su je saboda yadda tsohon ke neman birkice musu a wajen. Duk suka ce ba su da masaniya akan kowane asibiti ne, amma suna da tabbacin Kano aka nufa da su. Wani daga cikin waɗanda ke can gefe tsaye ne ya ce, bari ya kira ɗan uwansa ya ji kowane asibiti ne saboda da motarsu ce aka ɗauke su. Bayan ya kira shi ne ya sanar masa cewa suna asibitin koyarwa na Aminu Kano, sannan ya faɗa musu. Godiya suka yi musu sosai tare da fiddo da kuɗaɗen da ba su san ko nawa ba ne, suka ba su, sannan suka ɗauki yaran da sauran abubuwan da aka ba su da aka gani a cikin motar, suka kama hanyar Kano, kowannensu hankalinsa a tashi. Banda kukan Abba babu abin da kake ji a cikin motar. Hatta yaran ana shiga mota suka koma bacci. Shi kuwa mutumin da ya ɗauko wa yaran ruwa daga cikin motarsa, ji yayi ba zai iya tafiya ba, saboda wata irin soyayyar yaran da ya ji ta shiga ransa. Ji yayi yana kwaɗayin sanin ko su waye su da kuma halin da iyayensu ke ciki. Hakan ya sa shi ma ya ja motarsa ya bi bayansu. Turƙa shi. Shin ko kuna son ku ji yadda ci gaban wannan labarin zai kasance? Shin ko za ku iya bani haɗin kai tare da guntun lokacinku da kuma ƙarfafa mun gwiwa wajen warware muku bakin zaren wannan labari cikin sauƙi kuma daki-daki yadda za ku fahimta? Comment ɗinku shine amsar tambayoyina, kuma shine zai tabbatar min da cewa eh, Kuna buƙata, kuna kuma tare da ni. Na san kuma zukatanku cike suke da tarin tambayoyi a cikin wannan labarin kamar haka. Waye Abu Sumayya da gimbiyarsa da suka yi hatsari? Me alaƙar Abba da gimbiyar Abu Sumayya? Me ya raba gimbiyar Abu Sumayya da iyayenta na tsawon shekara 7? A wani hali Abu Sumayya da gimbiyarsa ke ciki? Me tushen wannan labari? Shin wane ne mutumin da ya bi bayansa Abba da mota? To ku kwantar da hankalinku. Ku biyo ni sannu a hankali, za ku samu duka amsoshin waɗannan tambayoyi a cikin wannan sabon labari namu mai cike da sabon salo mai suna Sannu-sannu ba ta hana zuwa, wanda Hausawa suka ce sai dai a daɗe ba a je ba. Da fatan Allah ya ji ƙan iyayenmu. Duka-duka ni ne naku kamar ko da yaushe Abba Effects. Nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya. Kada dai ku manta da sharing ɗin littafin nan zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki domin ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku. Ga waɗanda ba su danna mana subscribe ba, sai su yi gaggawar danna mana. Mu kwana lafiya.